To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar yadda na shaida muku cewar shirin ya karɓi bakoncin Dr. Yahuza Getso, wadda ba bako bane, baya ma bukatan wani dogon gabatarwa. Idan dai kana bibiyan kafafen watsa labarai da mujallu da jaridu a ƙasar nan, kafafen watsa labarai na cikin gida da na waje da kuma shafukan sada zumunta na zamani, in dai akan sharhi ne na wanda ya shafi harkar tsaro, wadda yake masani na kan harkar tsaro kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. Dakta, barka da shigowa cikin shirin.
Malam ta, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da waye gari.
To alhamdulillah. Da farko menene, bari mu yaye kallabin shirin da batun wato gurfanan shi shugaban fadar ma'aikata Femi Gbajabiamila a gaban kwamiti wato na ICPC masu bincike cin hanci da rashawa akan ma'aikatan nan ta bogi, wanda aka samu mabambanta maganganu na cewar shi akanta janar ya ce shi ba taɓa buɗe account da sunan wannan ma'aikatar ba, amma wakilin shi Hamza Shamsuddin, wakilin a babban banki da ya gurfana gaban kwamiti, ya ce an buɗe asusu har guda biyu, ɗaya dalar Amurka, ɗaya kuma da wato a kuɗaɗen Birtaniya. Shin menene ra'ayinka kan wannan kitimurmura a irin ƙasa Najeriya, har za a iya wato buɗe ma'aikatar bogi ana gudanar da ayyukanta ba tare da sanin hukuma ba, kuma ba ma santa ba, a iya cewa mata bogi ce?
To wato ni ban amince da cewar ta bogi ba ce.
To me yasa ka
Saboda dalilai guda shida. Kuma waɗannan dalilai guda shida duka sun shafi abin da ya shafi tsaro da kuma tabbatar da gwamnati, cewar ko akwai gwamnati ko kuma babu gwamnati. Malam Abdulfatah, da ni da kai da masu sauraro, mu kalla cewar ɗaya daga cikin kurakuran da nake ta magana tsawon lokaci a cikin zuciyata da kuma magana da ne da ɗaiɗaiku da kuma waɗansu damammaki da na samu na tattauna, na ce ɗaya daga cikin kurakuran da aka yi na tsara birnin tarayya Abuja shine tattara ma'aikatan gwamnatin tarayya a guri ɗaya tare da ɓangaren shari'a da ɓangaren gudanarwa da kuma ɓangaren wato dokoki. Gine-ginensu a guri ɗaya, gudun cewar ran da aka samu wata rashin jituwa da waɗansu ƙasashe, ba fata ake yi ba, ko makiya na cikin gida, kaga kai wa iya waɗannan guraren hari ba zai zama abu mai wahala na tarwatsa su ba. Saboda haka tunda ma'aikatan gwamnatin tarayya suna wannan gurin, a ce tsawon wannan lokacin irin girman katafaren, bari in gaya maka wani abu. Jiya na ɗauki kaina na kai kaina mazaunin ita wannan ma'aikata, domin duk wannan sabata juyatan da ake yi bana birnin tarayya Abuja, ina dazuka a arewa maso yammacin Najeriya da kuma arewa maso gabacin Najeriya da arewan tsakiya. Ai na ɗan ɗau lokaci bana nan, ina dazuka, ina can gurin mutanenmu muna bin diddigin kadin abubuwa da bincike kamar da na saba. Sau da haka kaga, amma jiya sai na ɗauki cewar baccin da na ce ma zan yi in huta, sai na haƙura da shi. Na tafi na je sakatariyar gwamnatin tarayya, na shiga kamar yadda kowa yake shiga a matsayina na ɗan ƙasa. Kuma ba na tafi na gano a ina wannan mazaunin wannan ma'aikata yake. To kenan kamar yadda na taɓa ɗaukar leda irin wacce ake cewa abin nan gari ya yi zafi, na taɓa ɗaukar ta na zagaye kusan duk ma'aikatan nan. Ma'aikata biyu ne kawai aka hana ni shiga, aka ce sai na ajiye ledar kuma sai an binciki mai ma yake cikin ledar. To kaga kenan wannan gine-gine na gwamnatin tarayya babu ma maganar tsaro wanda ya kamata a cikin shi. Na farko na magana girman gurin da ita wannan ma'aikata da ake da'awar ta bogice, wanda ni ban yarda ba daga abin da na gani. Na biyu, tsaro a kewayen ma'aikatan gwamnatin tarayya yana cikin ɗarɗar da barazana. Sannan abu na uku, wannan sabata juyata da ake yi, an samar da banga alamar akwai yanayi na za a samar da adalci wanda zai bawa shi Adeyemi yake ko wane ne shi wanda ake da'awar yana shugabancinta, domin ba a ba shi damar har yanzu ba mu ga. Kuma muna kira ga hukumomin shari'a da sauran wanda da yake da haƙƙi a matsayin shi na ɗan adam na ɗan ƙasa, a ba shi damar ya gabatar da hujjojin kare kai.
Na uku, idan ka kalli yanda ita shugabar ma'aikata ta ƙasa ta yi jawabi a gaban kwamitin majalisar ƙasa, yayin da mai girma Honorable Gardi da sauransu suke yi mata tambayoyi, za ka ga cewar babu nutsuwa a tare da ita. So da haka ni a matsayina na mai sa ido akan al'amuran kwakwalwar ɗan adam da ɗabi'ar ɗan adam, wanda na samu horo na akalla sama da kimanin shekara 22 akan haka, babu yadda za a yi in gamsu da cewar wannan gabatarwar da take wani abu ne da zai zama karɓaɓɓe ga masu hankali, masu ilimi wanda suka san ciwon kansu. Sannan abu na biyar, ina ma'aikatan suke? Albashin da ai ya ce ana biyan su albashi, kuma tsawon wannan lokacin da aka ɗauka, albashin daga ina ake samo shi? Dole ne mu tambayi kanmu ta ina yake samun albashi. Hotuna sun bayyana da masu motsi da kuma waɗanda suke na takarda, wanda suka jera alamu da ke nuna cewar ya karɓi bakuncin a madadin gwamnatin tarayya. A ce bako ya zo daga ƙasashen waje, baƙi sun zo daga jihohi mabambanta, an yi tarurruka na ƙarawa juna sani, kuma wannan ma'aikata tana da ma'aikata, kuma ma'aikatan duka kowannensu yana karɓar albashi da allowances, kuma suna yin tafiye-tafiye, ana kuma biyan su haƙoƙi na tafiye-tafiye, kuma yana hawa motoci zabga-zabga.
Shi dai mutumin da
Domin na tura wani wakili na lokacin da aka fara hayaniyar, wani da yake ido na a nan birnin tarayya Abuja, na tura shi ya je ya fara duba mun wani irin motoci shi wanda ake tuhuma din ma yake hawa, kuma me lambobinsu. Na sa a ɗauki hotuna, sai na ce kada a ɗauka, saboda zai zama kamar a tsallaka hurumin taimakawa gwamnati ne da harkar tsaro. Sai na ce kada a ɗauki hotunan, amma a gaya min yanayi da irin motocin. Saboda haka wannan ya sheƙa barazana ga dukkanin mai hankali a Najeriya, da kuma su ministocinmu da muke da su, da manyan sakatarori, da shi kanshi da su kansu shugaban ma'aikata da sauran ministocinmu. Saboda kaga kana da ma'aikatan lafiya, kana da ta ilimi, kana da ta 'yan sanda, kana da ta ƙasashen waje, kana da ta wane ne, kana da ta waye, duk a rukunin waɗannan ginunuwa wanda ake kira da sakatariyar gwamnatin tarayya. Kaga abu ne mai haɗari kuma mai tada hankali, wanda yake barazana ce kunshe ga al'amuran tsaron ƙasa. To in har ba mu iya samar da wannan a zuciyar gwamnati, inda zaka kira zuciyar gwamnati, ba mu iya samar da tsari har a ɗauki tsawon wannan lokacin ana gudanar da wannan, ai wannan abin tofin ba za ka ce alatsi ne ba, amma dai za ka yi amfani da wani abu da za ka ce anya kuwa ungulu tana cin mushe a sama ba sai ta sako gurin shi a ƙasa ba, saboda a sama ai in ta kama da ta sake faɗowa zai yi. Saboda haka shi mushe kaga kenan a ƙasa ake cin shi. Kenan da wa'e da wa'e da wa'e da wa'e, ba zan kama suna ba, da shi ya faɗa da waɗannan alamomi waɗanda na faɗa sun tabbatar da cewar waɗannan abubuwa da ake tuhuma, maganar ka kira wannan hukuma ta bogi ko ma'aikata ta bogi, ni a gurina bai mata su ba. Kuma wannan ya jefa tambaya guda uku. Tambaya ta farko shine, ina jami'anmu masu tattara bayanan sirri ta bayan gida? Ina ofishinsu yake? Ina maganar aikinsu yake? Ɗaya kenan. Na biyu, ya nuna cewar babu mu'amala ta cuɗe ni in cuce ka tsakanin hukumomin gwamnati. Wannan ta bayyana a fili, domin ya kamata ko da gini ɗaya kuke, tsakanin ma'aikata da ma'aikata a ce akwai hudda ta cuɗe ni in cuɗe ka. Daraktocin da aka aika waɗannan wannan ma'aikata, ai dole ana yi musu transfer. Daga ina aka yi musu transfer, kuma wa ya kawo su nan gurin su yi aiki?
Na'am. To amma na'am, to shikenan, ci gaba.
Jami'anmu waɗanda aka ɗauka suna kula da harkar tsaro, ko da private ne ko masu zaman kansu ko kuma waɗansu koma daga ina suke, wanda suke da sanye da uniform, suke kula da tsaro a wannan sakatariya ta gwamnatin tarayya, ya kamata dukkaninsu gabaki ɗaya a sake musu horo. Ba zan ce a kore su ba, saboda ni bana taɓa yadda a kori ma'aikaci, saboda na san irin haɗarin da yake kan Korar ma'aikaci sai in abin da ya zo ya zama dole, babu yadda za a yi. Amma ni ba na taɓa goyon bayan koran ma'aikaci. Na yadda a hora ma'aikaci in yayi laifi, amma ni bana goyon bayan koran ma'aikaci. Saboda haka ba zan ce a kore su ba, amma kenan yar manuniya ta nuna cewar akwai sakal kuma akwai lauje cikin naɗi.
Na to amma dakta, ba ka ganin cewar gwamnatin ita da kanta ta binciko wannan abun, ba wani ne ya binciko daga baya ba? Ba ka ganin cewar in dai har gwamnati ne ta iya gano wannan da kanta, ya kamata ka yadda cewar abun gaskiya
Eh, to da yake yanzu na ji daga gurinka cewa ba kai kuma sai inda ka samo ba cewar gwamnati ce ta binciko wannan.
Eh, haka ake cewa.
To haka aka ce?
Na'am.
To an ce, an ce, an ce, sun ce, sun ce. To amma a hankalce, wanda fa bai taba zuwa makaranta ba, ba zai iya karɓar wannan maganar ba. Ballantana ni da na je makaranta na yi digiri guda ɗaya har guda bakwai, yanzu nake yin na takwas. Na yi difloma guda ɗaya har guda huɗu, na zaga ƙasa 48 a duniya, na kalli keke da keken idan mai ido, na gaya mishi gaskiya ba tare da shakka ko tsoron shi ba, saboda na tabbatar da ina da hujjar da ta sa nake magana akan magana nake ta muhalli na ilimi. Ai ina kyautata tsammanin ba irin mu ne za a faɗi wannan maganar mu ɗauke ta mu kalle ta da cewar wai gwamnati ta binciko ba. Shin ina ofis ɗin Auditor General? An ce a cikin shafi kaza na kasafin kuɗin ƙasa na shekara kaza, lamba kaza, ɓangaren sashi kaza, ga kuɗaɗe waɗanda aka ba wa wannan hukuma, kuma ga share hukuma ma ta je ta kare wannan sashi na kasafinta. To duk ina waɗannan suke? Wata da watanni magana ake ta cewar gwamnati fa tana shirin tattara inata inata ta san inda dare ya mata bayan shekara 4. Ba wai magana ake yi ta kwana 4 ko sati 4 ko wata 4 ba, a'a, magana ake ta cewar an yi shekara 3. Duk tsawon wannan shekara 3 kuma baka san wani abu ba. Yanzu da nake magana da kai, akwai wasu ɗansu waɗanda suka rubuta sanarwa ta cewar suna gayyatar ɗalibai masu sha'awar shiga aikin immigration, aikin kula da harkar shige da fice. Aka rubuta, aka buga, suka tafi wata jiha, aka kira su, aka yi musu horo, aka tace, aka ce an ɗauki wasunsu. Duk gwamnati tana ina? Har sai da ɗaya daga cikin iyayen yaran da bai gamsu ba ya bi diddigin abin, sannan ya fito yanzu yake magana. Anya kuwa kai, akwai dai akwai sakal.
To
yan Najeriya mun daɗe muna rufe ido, amma ba mu ga kyan makanta ba.
Wannan haka yake, dakta. Ba ga wannan makalle taɓarɓarewar tsaro, wanda shine ma kafi wato a ƙwarewa a kansa dangane da harkoki da suka shafi an yi sace-sacen ɗalibai, musamman na ƙarshen nan, da kuma yadda aka sace ɗaliban aka kuma kwato su, har ma shi gwamna yake kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Majalisar Tarayyar Turai da wasu hukumomin tsaro na cewa su zo su binciki yadda aka sace ɗaliban nan har kuma da yadda aka yi aka dawo da su, wanda tuni gwamnati ta yi masa martani a da dai makamantansu, wanda suna ganin cewa bai kamata ya waɗannan maganganu ba. Hakan ma kuma ita ba rundunar sojin Najeriya ta fito da yadda ta daƙile batun sace ɗalibai a jihar ta Borno. Wannan abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shin ana kwarkwata, ana kitso ne da kwarkwata, ko me ke faruwa?
Ai wannan ya wuce kitso da kwarkwata, ana kitso da mai yankan almakashin yanke gashi ne. Saboda na farko dai ina son in yaba, in jinjina, in yi madalla ga hukumar tsaron Najeriya, musamman a ɓangaren sojoji da sauran abokan aiki na DSS, Civil Defense da sauransu, bisa ƙoƙarin da suka yi na ceto yara wanda aka sace daga jihar Oyo. To amma wani hanzari ba gudu ba. Me ya faru aka iya ceto yara na jihar Oyo, amma aka gaza, aka kasa, aka ƙi da gangan ceto yaran jihar Borno da Yobe? Domin kullum nakan faɗa cewar a Najeriya Allah ya bani aran dama ƙananan hukumomi 773 ko da 74 in sun cika, in shari'a ta ƙare. Allah ya bani aran dama wacce babu ɗaya daga cikin waɗannan ƙananan hukumomi da Allah bai bani ikon ziyarta ba. A jihohin arewacin Najeriya, a arewa maso yammacin Najeriya, Babu inda wani ɗan adam ya taɓa rayuwa, ko da 'yar buka ce ya kafa guda ɗaya, wanda ni Dr. Yahuza Getso ban taɓa taka wannan gurin ba. A arewan tsakiya, duk hanyar da take biyuwa da babur ko da mota, babu wata hanya wacce ta haɗa wani sarƙaƙƙiya da wani mugun guri da wani gari ko wani ƙauye wanda ban taɓa tsaga shiga wannan gurin ba. Na san cewar a arewa maso yammacin Najeriya har guraren da ake tafiya da ƙafa na tafi, amma a arewan tsakiya da arewa maso gabacin Najeriya akwai guraren da ba sa zuwa da ƙafa, ba sa zuwa sai da ƙafa. Waɗansu na je, waɗansu ban je ba. Saboda haka iya abin da na sani, a jami'an tsaron Najeriya, in ka ce da ni jami'an sojan Najeriya ba sa komi, sai in maka dariya, sai in tausaya maka. In ka ce jami'an tsaron Najeriya sun kasa yi, sun kasa aiki ko ba su iya aiki ba, sai in tausaya maka.
To me yasa?
Domin da ba dan ƙoƙarin da suke yi ba, Malam Abdulfatah, daga inda na to kaga bai wuce tafiyan minti 22 ba zuwa nan inda muke gabatar da wannan program. Kuma yanzu da in na gama zan tafi gidana wanda bai kai minti 5 ba daga wannan gidan talabijin da ake shiri. To inda ba sa aikin su, ai ba zan iya ba, ba za ka iya kai ma fitowa ka zo gurin aiki ba. Ballantana kuma ba za ka san suna aiki ba sai ka tafi inda ake aikin.
Kwarai da gaske.
Illa dai kawai muna iya cewa akwai lauje cikin naɗi. Akwai munafunci da kinibibi da waɗansu ɓoyayyun abubuwa da suka sa aka ƙi yin abin da ya kamata don kawo ƙarshen wannan matsala. Saboda haka arewa maso yamma da arewan tsakiya, duk wanda yake aikata laifi, mu da muke zaune a arewa, mu da muke 'yan arewa, mu da muke a waɗannan gurare muke shiga muna fita, babu wanda ba mu sani ba. Kuma babu wanda ba mu san ina yake ba, kuma babu wanda yake bako. Sama da kashi 88 cikin 100 na duk wanda yake riƙe da makami yana aikata laifi a arewan tsakiya da arewa maso yammacin Najeriya, asalin dan wannan yanki ne. Saboda haka koma ina aka kai aka komo, waɗannan yara ba kada guraren da za a iya ɗauke su a musu ɓoyen da ba za a iya kaiwa inda suke ba. Ƙwarewa da gogewa da iyawa da sanin makamar aiki irin na jami'an tsaronmu da muke da su. Sannan Malam Abdulfatah, arewa maso gabacin Najeriya akwai sarƙaƙiya, domin akwai gurare da yawa waɗanda na je kimanin watanni 3 da suka gabata ko 4, wanda zan iya cewa mafi munin maƙiyina, mafi muni a cikin maƙiyana, in akwai mafi muni, ba na fatan a mafarki ya yi mafarki ya tsinci kanshi a wasu guraren da na je bin diddigin waɗansu al'amura da bincike, kuma na tarar da jami'an sojanmu da sauran jami'an tsaronmu suna aiki a waɗannan guraren. Ba wai ni kaina ba, al'umma a fahimce ni, mafi munin maƙiyina a rayuwa, ba na son, ba wai ba na son ya samu kanshi a gurin ba, a'a, ba na son ko a mafarki, ba na fata a mafarki ya yi mafarki, ya yi mafarkin cewar zuciyar shi a mafarki ta kai shi wannan gurin.
Saboda sarƙaƙiya da hatsarin da yake.
Saboda Sarƙaƙiya da haɗari da musifar da take gurin. Amma a wannan guraren zaka je ka tarar da sojojin Najeriya. Wani gurin zaka je ka tarar tsakanin kilomita 10 da kilomita 10 soja guda biyu.
Guda biyu kawai.
Guda biyu da bindiga AK-47 kowa guda ɗaya. In kai sa'a a guri ɗaya ne na gansu da magazin guda shida, amma duk kusan da yawan guraren magazin biyu ne, wani ma ɗaya ne, in dai ba rami suke ko wani guri suke ɓoye shi ba. Kuma ina mai tabbatar maka a wannan gurin, wallahi tallahi, na rantse da billahi lazi la ilaha illa huwa, da ka bani naira miliyan 100 gara ka bani sachet na fiye wata guda ɗaya. Saboda babu kusa ko nesa, za ka yi mamaki yaya waɗannan bayan Allan jami'an tsaronmu ya suke rayuwa a wannan gurin, ta ina suke samun abinci. Kar ka manta titin da yake kusa da su, wanda yake kusa da murabba'in kusan kilomita 3, wanda ake kira da sunan titi, sai motar jami'an soji sai sun yi tafiya kusan rabin kilomita suna bi da abin binciken ko an dasa nakiya.
Suna bin diddigi kafin motocin da suke tafiya wanda za su wuce, suna bi suna bin diddigi, sannan motoci suna bin su. Kuma a wannan yanayin da ku da su duka cikin haɗarin za a iya hallaka ku kuke.
Nakiyan za ta iya tashi ma.
Za ta iya tashi, ko da su ko da ku, ko kuma sun haska wani gurin kuma a gefe akwai inda ba su haska ba kuma an dasa nakiyar. Malam Abdulfatah, a kan idona nakiya a wasu yankuna na ƙasar nan ta tashi guda uku akan idona. Allah ne ya kaddara cewar ina da sauran tsawocin kwana, ga yau ma ina magana. Kar ka manta, wannan sojan da wannan SS ɗin da wannan civil defense ɗin da wannan ma'aikacin ofishin mai ba shugaban ƙasa shawaran ko ma menene, yana da mata fa, yana da uwa, yana da uba, yana da 'ya'ya. In ma bai da mata, yana fa son shi ma ya aure. Ba ka fa da kusa da inda zai kwanta, kuma sai ka zo kai ka zauna kawai kana magagi, kana cewa wai ba a yi, an kasa, an ƙi, an kasa.
Dakta, idan har ana yi irin abun nan ne na ana biki a gidan sukari ce mu gani a ƙasa, me yasa ba a gani a ƙasa?
Ai dalilan suna da yawa, kuma na sha faɗar su. Dalili na farko babba, ba za ka taɓa magance matsalar tsaro a Najeriya ba sai ka magance matsalar cin hanci da karɓar rashawa, wacce ta zama ruwan dare, karɓe-karɓe, zuƙe-zuƙe, ɗebe-ɗebe, handama da babakere, rubda ciki da dukiyar ƙasa, wanda kuma ya shafi har su al'umma, ba wai ya tsaya ne kawai akan su jami'an tsaro ba. Har mu kanmu al'umma muna ba da gudunmuwa, sai ka gyara, na gyara, ya gyara, ta gyara, kuma sai an samu shugabanni wanda za su yi da gaske na bincika da kuma kawo ƙarshen wannan matsalar. Abu na biyu, yar manuniya daga abin da na faɗa ta nuna ƙarancin ma'aikatan a fili, domin da su wadatattu ba za ka ga biyu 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 a irin wannan guraren ba. Domin akwai tsakanin inda na ga guda biyu bai kai kilomita 10 ba, inda na sauka daga mota na hau babur na muka shiga daji da mai babur ɗin da nake amfani, ɗaya daga cikin masu baburan da nake amfani da su a arewa maso gabas. Akwai inda muka kai muka yi karo da su waɗannan bayan Allah masu tada ƙayar baya a arewa maso gabacin Najeriya. Suka yi mun tambayoyi na ƙwaƙwaf, bayan sun yi mun bulala da mare-mare.
To subhana.
Wanda kuma suka tabbatar da cewar aikin bincike na toyi, kuma har suka bani waɗansu bayanai don in tafi in je in gabatar da su ga mahukunta. Kuma da ake ta magana cewar in an ɗauke yara ana waya da su, Malam Abdul Fattah, mutum ne fa zai yi wa kwamishina shagube ko sakataren ƙaramar hukuma ko kuma wani gwamna, amma ba za a yi awa 24 ba fa za a ɗauke shi inda yake. Malam Abdul Fattah, kada kai da masu saurari in ba ku sani ba zan tuna muku. Ɗaya daga cikin ƙwarewata da gogewata da abubuwan da kamfani na yake yi shine bin diddigin kiraye-kiraye na waya da ake yi idan an samu mai laifi, ana son a tantance a kuma gano, domin a taimakawa masu bincike don su bi kadin yadda za a yi a kama shi. Saboda haka in har ka taɓa riƙe waya ko kana riƙe da waya ko ka taɓa waya wacce ka taɓa amfani da ita, in dai an taɓa kiranka ko ka taɓa kiran wani da ita, ba lallai sai Android ba, to in ba a so, in ba a same ka ba, kawai ba a so a same ka ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka hanyoyin da aka bi aka yi amfani da karɓo yara a Oyo zai yi amfani ne kawai a irin yankuna irin na arewa, kudu maso yammacin Najeriya da kudu maso kudancin Najeriya da kuma kudu maso gabacin Najeriya. Amma arewan tsakiya da arewa maso yamma, duk inda aka ce an sace yara, Allah ya kiyaye, ba fata muke yi ba, to fa babu yanda za a yi a ce da ni an yi awa 24 wai hukumomi ba su san ina yaran suke ba. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, a ƙoƙarin da suke na ƙwato yara kuma ana bin matakan yin taka tsantsan kada waɗannan 'yan makaranta su rasa rayukansu. Kuma ko da ba 'yan makaranta ba, ko da a ce gari aka zo ka ɗauka kamar Mayanci, yankin Mayanci da aka sace mutum 40 bayan wani ɗan bindiga an ƙwace bindiga a hannun yaron shi, ya ce ko a bada bindigar ko kuma ya ɗauki mataki, inda ya zo cikin ƙasa da ɗan lokaci kankani, duk da cewar al'umma sun sanar da hukumomi, amma aka yi sakaci da nuna halin ko in kula da ƙin yin abin da ya kamata, har ya zo ya tashi garuruwa guda bakwai. Ba wai fa kora ku ne ku je ku dawo ba, a'a, kora ta garuruwan sun koma kufai.
Ya kuma kwashe sama da mutum 40 waɗanda mata ne mafi yawancinsu da ƙananan yara. To duk fa wanda yake in a arewan tsakiya da arewa maso yamma, in an ce an ɗauki ɗalibai, abin fa da za a yi wanda za a tunkari a gano wanda ya aikata ba shi fa da wahala, sai dai a ƙi ko kuma wasu dalilai su sa a riƙa jan ƙafa. To banda waccan matsala ta cin hanci da karɓar rashawa, akwai ƙarancin kayan aiki, musamman na zamani, waɗanda za a iya amfani da su domin kaiwa ga gaci da kuma yin abin da ya kamata. Wanda ya kamata mutum 100 su yi, za a iya amfani da wata na'ura wacce yake aikin mutum 100 na shekara 10 tana iya yin shi a kwana 10 ita kaɗai. Irin waɗannan na'urorin na san ina sa ran Najeriya tana da wasunsu. Sannan kuma rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo na tuhuma da horarwa, domin kamar zancen nan na Mayanci da nike yi na jihar Zamfara, an gaya wa jami'an sojin da kilomita 1 ke tsakaninsu da garuruwan, amma suka bari wannan ɗan ta'addan har ya zo ya aiwatar da wannan abu. Duk da shugaban ƙaramar hukumar ya ce ya gaya wa shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS, ya gaya wa sojoji a kawo soji a ajiye na dindindin a gurin, amma ba a yi ba. To kaga irin wannan yanayin ya kamata duk jami'in da yake da rawan gaban hantsi wanda ya taka, soja ne, dan sanda ne, SS ne, civil defense ne, immigration custom ne, shugaban karamar hukuma ne, wane ne, ya kamata a tuhume shi. Da sakaci na hukumar zaɓe da ita kanta hukumar SSS na cewar waɗanda suka aikata laifuka irin waɗannan, abin mamaki da takaici, sai ka ga kuma su ake sake ɗaukowa ana tace su, ana sake ba su dama su zo su sake tsayawa takara, bayan haƙuƙuwan al'umma sun hau kansu, amma sun bar al'ummar an kashe ta, an sace ta, an tilasta ɗaya ya kwanta da uwashi, an tilasta uba ya kwanta da yashi, an tilasta uwa ta kwanta da ɗanta, da sauran abubuwa na cin zarafi da wulakanci. A kwanan nan, ƙasa da sati 3, ɗayan gwamnonin arewacin Najeriya ya je yawon shi na siyasa, yana dawowa ɗaya daga cikin garuruwanmu na arewacin Najeriya, babban gari ne, ya zo wucewa a garin ana harbi, ana kashe mutane, al'umma tana tsayar da shi, ta yi dandazo da shi da jami'an tsaron shi da mutanen shi, amma wallahi bai tsaya ba. Ai ko ba komai kaga taron mutane, kuma kaga ana ta tsaya, wait, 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 haba, ko gwamnan gidan mahaukata ne kai, ai ka tsaya. Amma bai tsaya ba, ya wuce, aka kashe mutum shida, aka shiga waɗansu garuruwa na kusa da gurin, aka yi ɓarna mai muni. Wannan, ya ilahi, waɗanne irin mutane muke da su ne a matsayin shugabanni?
To ba ganin Watakila idan ya tsaya, tunda ba shirin tunkara wannan ba ne, abun ya zo ya ritsa da su, gwara su je su ba da wani umarni.
Wannan ba zai yiwu ba, saboda ina son in gaya maka wani abu. Tsakanin inda abin ya faru da irin tawagar da sanin ɗaya kenan, irin tawagar da na san suna tafiya da ita na jami'an tsaro, sannan kuma murabba'in kewayen ƙasa da kilomita 25 ta ko'ina, in gwamna ya kirawo akwai sojoji.
Ta dakta, tsaronsa shi ma karan kansa ba shi da watakila hukumomin tsaro sun ba da bayanai wanda zai iya.
Akwai jami'an tsaro. A ba zai, ai ba zai yiwu ba. Ai ko don tausayawa, ai ko zai sadaukar da rayuwar shi.
Ta su jami'an tsaro za su hana tsaya.
Ai ko da ai to ai alama ita ce yan manuniyar da take nuna maka cewar shugabanninmu mafiya yawancinsu babu al'umma a cikin zukatansu. Domin kar ka manta, inda al'umma kan tuna fa wannan da aka tafi na Oyo, colonel ko kuma lieutenant colonel ne ko colonel ya rasa ran shi fa. Shi ma fa yana da yaya inda gwamna yake da yaya. Kuma yana ya yi wa ƙasa hidimar da ta fi wacce gwamna yake yi. Ashe kenan yanda kowa yake sadaukarwa, Malam Fata, akwai inda fa yanzu guraren da na gaya maka na je, in ba sadaukarwa ba ai ba abin da zai kai ni. Akwai wasu yankuna a yankin tsakanin Bauchi da Gombe da jihar Filato da jihar Taraba wanda na shiga ƙasa da wata 2 da ya wuce, inda masu 'yan ta'adda suka yi bikin mallakar babur sabo guda miliyan 1, da wanda suka sa aka kawo musu don kuɗin fansa, da wanda suka saya da kuɗaɗen fansa da sauran makamantansu. To amma ni da na je bishiyar da na hau, ba ma kafin in hau bishiyar, Dutsen da na hau, in kana ƙasa aka ce da kai wannan dutsen ɗan adam na iya hawan shi, ba za ka yadda ba. Bishiyar, in aka nuna maka waccan bishiyar, Dr. Getso ya taɓa hawanta. Sannan akwai bafulatanin da ya ɗauke ni ya kai ni gurin, ya ɓoye ni a gurin, ya ce daga nan ne zan tsaya. Na kuma yi amfani da tabarau na hangen nesa, na riƙa kallon yadda suke gudanar da waɗannan abubuwan. To ina mai tabbatar maka da cewar tun da na sauko daga kan bishiyar, domin bayan ya kai ni shi tafiya yayi, kaga je ka je ka mutu, tunda dama biyan shi ne don ya taimaka min ya nuna min inda ya kamata in zauna. Duk da yake a lokacin akwai waɗansu itatuwa kuma waɗanda nake nema, ta dalilin haka na haɗu da shi. Kuma ta dalilin zagayen neman waɗannan itatuwan na samu bayanin ga abin da ake shirin yi a cikin dajin, har na nemi ya za a yi a ɗora ni inda zan iya hangen abin da za a yi don ina son in samu shaida. To ina tabbatar maka, lokacin da muke hawa sai da na kasa su huɗu in tsaya in huta. Ba hawan ba ne, saukar ta fi tashin hankali. Duk da yake na hau dutsuna da yawa, wanda ya san yankunan su Fanshin, su Mandara, su ina ne, duk waɗannan dutsunan mafi yawancinsu na hau saman su, da kuma irin bala'i da wahala da masifar da ke hawa guraren su, banda abubuwa masu haɗari, macizai da wasu dabbobi ma wanda ban ma taɓa ganin su ba za ka gan su. Allah ne kawai yake tsare mu, ya ba mu ikon har yanzu ga mu muna raye, kuma da kallon cewar domin neman yadda shi muke yi, ba abun duniya muke nema ko muke son mu tara ba. To duba da wannan, ka kalli jami'an tsaron Najeriya, haba, ka ce wai ba sa yi waɗannan guraren. In ka tafi ire-iren su da mafi munin su zaka je ka tarar da su.
To amma dakta, zuwa yanzu matsalan wannan bukatan gwamnati ake buƙata ta ba da abin da ya kamata, ko kuma ƙarancin jami'an tsaro da muke da su, ko kuma ƙarancin kayan aiki?
A'a, kin yi ake yi.
Duk akwai waɗannan abubuwan yi ne ba
Ita ce kankat.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda ba a ɗaukar matakin babu sani babu sabo na horarwa akan waɗanda ake samu suna da laifi.
Me kake nufi da batun ɗaukan matakin ba sani ba sabo?
Wanda ya yi madalla a ce mai madalla, wanda ya gaza a kore shi daga aiki, ko a dakatar da shi, ko a rage mai girma, ya zama darasi ga saura. Domin kwamandojinmu da ake turawa guraren nan, Malam Abdulfatah, duk faɗin ƙasar Birnin Magaji, duk faɗin ƙasar Batsari, duk faɗin ƙasar Kankara, duk faɗin ƙasar Tsafe, duk faɗin ƙasar Funtuwa, Faskari, Ɗandume, Sabuwa, Giwa, Soba, Kudan, duk waɗannan ƙananan hukumomin, Malam Abdulfatah, na faɗa kuma ina ƙara maimaitawa, kuma inda akwai wanda yake son ya ƙaryata ni, to ni da shi ya zo ya shirya mu shiga dajin. Ya zo ya shirya mu shiga dajin. Ni na ce sama da kashi 85 cikin 100 na masu aikata wannan laifin 'yan asalin waɗannan guraren ne. Kuma a guraren suke zaune, ba kuma nisa suka yi ba, baya wuce murabba'in kilomita 70 in yayi nisa 100 da inda garin gurin su yake na haihuwa da su da iyalansu, da kuma inda suke aikata waɗannan laifukan. Shin wai da ake cewa shugaban ƙaramar hukuma ya tattauna da wane dan ta'adda, ko da ake cewa dan bindiga wane, mutanen Malumfashi za su ce ai sun san yaran wane ne suka kawo hari.
Ɗan bindiga.
Gwamnati za ta ce ta san yaran wane ne, sojoji za su ce sun san su wane ne. Da Allah, sanayyan nan kawai daga an zo an kai hari shikenan sai sanayyar ta shiga zuciya?
Wane mutum?
To tun da haka ne, Getso ya faɗa, ya ce za a iya profiling ɗin yaran nan masu aikata laifukan nan by polling unit, ma'ana akwatunan su za a iya tantance su, mazaɓinsu, mazaɓin ƙananan hukumominsu, mazaɓin majalisun jihohinsu, mazaɓin majalisun tarayyarsu. Ya muke muna kai akwatuna waɗannan lunguna da saƙunan? Kuma duk lokacin shekara ta 2015 da shekara ta 2019 da shekara ta 2023, duk kakar yaƙin neman zaɓe da aka yi, ba mu taɓa jin an kai wa wani ɗan takarar gwamna ko ɗan takarar kai ko ɗan takarar kansila, ba mu taɓa jin an tare tawagashi an sace su an shiga da su daji ba. Amma ana gama zaɓe ko kafin wannan kakar guguwar, za ka ta jin ana zuwa garuruwa ana kashe talakawa wanda ba su ji ba, ba su gani ba.
Subhana.
Kenan akwai lauje cikin naɗi. Kuma babu yanda za a yi ka huda rumbu a ƙasa, ka zuba dawa ta sama, kuma ka ce za ka hana ɓera da gafiya shiga su yi kiwo.
Saboda haka magana ta gaskiya, arewa maso yamma da arewan tsakiya, gwamnoni da shugabanni, kawai ana yi wa talakawan wannan yanki yawo da hankali ne. An ƙi tsayawa a yi abin da za a yi a kawo ƙarshen waɗanda suke aikata irin waɗannan laifukan. Wasu sun ce sulhu, wanda na kira shashanci. An ce sasanci, na kira shi shashanci. To wannan shashancin da aka yi bai taɓa yin kwana 40 ba, in banda na Jibiya da Batsari, ba wanda ya kwana 40. Kuma ko shi na Jibiya da Batsarin yanzu haka a cikin zaman ɗarɗar ake, cewar abin jiya yana neman dawowa. Ana murna baƙo ya tafi, ashe shegen na bayan gari.
Subhana.
Saboda haka inda akwai wani basaraki, ko akwai wani shugaban karamar hukuma, ko akwai wani DPO, ko akwai wani wakilin DSS na wata karamar hukuma, ko akwai wani commander na civil defense, ko wani commander na immigration da ke wata karamar hukuma da ake aikata irin wannan laifin, da ya ce bai san su waye suke aikata ba, kuma bai san inda suke ba, kuma ko ya ce baki ne, na rantse da wallahi da tallahi da billahi lazi la ilaha illa huwa, su Sheikh Makari suna jina, su Sheikh Bala Lau suna jina, sun san muhimmanci da girman wannan rantsuwar da na a matsayina na musulmi. Na rantse ya zo da ni da shi a yi Allah tsina uwan mai karya, in fito da hujjata.
To, abin har ya kai haka?
In fito da hujjata, ya fito da hujjar shi. To me yasa ake yi wa waɗannan ƙarin girma har su kai matakin su zama waye, su zama waye? Me yasa kwamandojin sojoji da ake turawa guraren da ake aikata waɗannan laifukan? Al'umma muna da shaida. Akwai lokacin da na fara tattara garuruwa, sai da na tara gari 167 wanda na tara hujja ta cewar sun aika saƙon katta kwana zuwa ga jami'an tsaro don jami'an tsaro su kawo ɗaukin an kawo musu hari, amma ya gagara. Akwai sanda na fara tattara bayanai, sai da na tara bayanai na kusan abin nan, kusan gurare garuruwa 400 da wani abu na waɗanda aka kawo wa hari, aka shirya za a kawo wa hari, aka aiko musu, suka san suna cikin barazana, sun sanar da jami'an tsaron da suke zaune a kusa da su, amma suka ƙi yin abin da ya kamata.
Na to Bari mu je kallo.
Ba a yi komi ba. Tun ba a yi wannan ba, Ba a yi abin da ya kamata ba. Kaga kenan ana sane da gangan ne ake bari ana digirgire da rayukan mutane. Wani gwamna ya ce ya kashe naira biliyan 100 tsakanin watan Janairu na shekara ta 2025 zuwa watan Nuwamba ta 30 ga wata. Biliyan 100, in ka ɗauko mun al'umma, adadin al'ummar da ke jihar shi gaba ɗaya, Allah in ka bani naira biliyan 100 sai na kawo ƙarshen talauci da rashin aikin yi da rashin ilimi, wanda kana kawo ƙarshen su za ka karya matsalar tsaro, domin waɗanda ake ɗauka suna shiga cikin harkar za su daina. In ka kalli irin maƙudan kuɗaɗe da ake cewa ana kashewa da sunan tsaro, bana cewa na san hukumomin tsaro suna yin kasafi, amma ina da tambayoyi ga ma'aikatar kuɗi da ofishin akanta janar cewar kuɗin kasafin da sojoji suke buƙata, anya kuɗin nan na zuwa gurinsu? Wanda 'yan sanda suke buƙata, anya kuɗin nan na zuwa gurinsu?
Na'am, dakta.
Abubuwan da suke cewa suna son su so, anya ana ba su kuɗin a lokacin da ya kamata?
Na'am, saboda hali na lokaci kuma lokaci yana ta kure mana, bari mu je hutun rabin lokaci. Alabashi da muka da zamu ba masu kallon mutum ɗaya zuwa biyu, mu ba su dama don shiga cikin shirin. Masu kallon shirin na sharhin jaridu kenan nake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin da an sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa.
Ta cikin shiri don kuna biye da mu kun daidai da tattauna take kasance tare da Dr. Yahuza Getso, wanda ke masani na tsaro. A ɗinnan lokaci za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin, duk da ma dai ba mu da isasshen lokaci, amma ko da kira ɗaya biyu za mu ɗauka domin mu karkare shirin. Ga kiranmu na farko. Dakta, barkamu da dawa.
Barkamu dai.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To a baka da Hausa, barka da shigowa cikin shirin.
To Abdul Fattah tare da babban bako Dr. Yahuza Getso, na muku barka da safiya.
To barkan ka dai.
Da babban bako ya shirya a gurguje, Allah saka mishi alkhairi.
Amin ya Allah.
To amma babban bako, yana son gaya maka abin da ke sa a yaba kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To inda kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, ta ina wanda ya zo da maganar kwalliya ka ce mashi yayi daidai? Ai ba za ka ce mashi yayi daidai ba. Sannan shi wanda aka ce ya tsare ka shi ke cutar kanshi. Don saboda ai ba kai kaɗai ne ke cuta ba ake faruwa. Ni ina bari da local government inda ranar da Dogo Gide ya zo mashin 200 a cikin Dogon Dawa, ya ce wani tsarin dogon kuce ya zuwa ya kawo hari gauri. Mutane sun wuce, bai kai minti 5 a gani haka ta ci bam. Daga ka wannan abin kenan. To in ba gwamnati ba, wane ne ya ce haka? Ya tun da shi ga yan tabbata da bandits, ai gwamnati ce ke yi. Lakurawa ba gwamnati ce faɗa sai zo da Lakurawa. A waɗanda aka jikkata aka sani wani jami'an tsaro suka je suka ɗauko waɗanda aka jikkata, ɓarayin da aka jikkata da jirgi aka je aka ɗauke su. To yanzu faɗa man ta yaya ake so jami'an tsaro ko mu ba su taimako ko mene ne wannan? Za a ce mashin gashi nan biyar ɗari uku sun taso da sun dan karo wuri kaza, jami'an tsaro suna cikin daji, inda amfanin zaman su cikin daji? Ai rayuwa ce ganin kamar da kawai suna da mata, suna da tsiya. To ai ba su taimaka ma kansu ba. Dan sun taimaka ma kansu ne ya kamata su yi a dinga a hito a zo su gane a wuce, a je a ɗauko dukiyar jama'a a wuce suna kallo. Domin amfani zaman su in dai al'umma suke taimaka ma, to taimakon da suke yi yayi karanci. Saboda haka kamar yadda kace suna da buƙatar ƙarin horarwa, ba kora ba, ƙarin horar da su, don abin da suke gaskiya bai yi ba. Shi yasa har koyon shi wani lokaci muka masu to sun halarci ne, saboda magana da gaskiya sun gaza, don abin da ya kamata su ba shi suke yi ba. Sun yi to suna nuna mana gwamnati ƙarara ita ba a yi aiki, kuma ana nan ana wannan aikin iyaka abin da an namu sai addu'a. Sannan da sai ruwa geza, ai ni ba za ka ce man kamar yadda ka san riƙe lawan gama maka ce yanzu mu shiga daji da kai, ni ba zan shiga ba idan ba hannuna za ka riƙe ba, tun da kai kana ya bacewa, ni ina fili an gane ni. To sai yaya? Kaga kwana na sun kare, kai ka bace. Ina muku fata alkhairi, wani Allah ta shi kula lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Malam Hassan daga Kaduna.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudumana, Allah ya ba ma wannan cin gaba.
Amin ya Allah.
Saboda inda an samu masu gaskiya irin shi, ina tabbatar maka zancen tsaro da ya tsaya. Abin kashedi ne kuma abin mamaki. Shi mu da muke a nan, inda an samu kamanin shi wanda zai febe biri har zuwa wuciya, ina tabbatar maka shugabanninmu za su ji su. Amma da rashin son gaskiya da rashin kuma cin mutuncin talakoki, ba waɗannan manyan ba za su yadda ba, domin suna so sai talakawa sun kare. Amma Allah ya fi su.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
A samu irin mutane inda masu bayani mai kyau, masu fada aji, da wanda kuma za su yi magana, kada a fake da addini, kada a fake da yare ko wani abu, a fito gaskiya a yi, za mu samu cin gaba fiye da yadda ake.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna mashi addu'a, Allah ya bashi kwana.
Amin ya Allah. To wannan haka yake, masu kallo, duka duka a nan zamu ja linzamin shirin saboda hali na lokaci. Dakta, muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai, sai kuma wani lokaci idan mun samu hali za mu ƙara gayyatan ka. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa da dukkanin abokan aiki da suka zo suka taya shirin ya zo muku, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma ku da kuka kira kuka shigo ka ba da gudunmawar ku. Muna kira ga 'yan siyasa, lokaci ne na siyasa, su shigo su tallata manufofin su, su yi fili su kuma tallace-tallace da dai makamantansu. Haka nake mana fatan mun cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.